Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa aljannar duniya, kashi na uku. Ƙarar wayar shi ne ya dawo da shi tunanin shi. Mahaifiyar shi ce. Jin wani ƙaunar ta yayi yana motsa ran shi. Duk duniya bai da kamar hajiyar shi. Kara wayar yayi a kunnen shi. Zuciyar shi ce ta karye jin amon muryar mahaifiyar shi, sai ta ya fashe da kuka. Shi da a duk shekarun shi ɗa ne a wajen mahaifiyar shi, kuma lallaɓa shi za ta yi tamkar jaririn da ta haifa yau, wanda ba zai iya ma kan shi komai ba sai ta tallafe shi. Hajiya, haƙiƙa na yi zaɓen tumun dare, kallon kitse ne marogo, akuya ce da fatar kura. Hajiya, ki yafe mini a bisa tursasa miki da nai a ƙoƙarina na fahimtar da ke nagartar da Fatima take da shi. Ki yafe mini akan saba miki da nai akan karatun Fatima da ma aikinta. Haƙiƙa yaro yaro ne a gaban iyayen shi. Duk yadda yaro zai kai da hange hange, iyayen shi ne suka fi dacewa da su hango mai daidai. Hajiya Fatima mage da wuri ce. Hajiya Fatima mage da wuri ce. Hajiya, ke da kawu, gobe ina buƙatar ku domin sauraron wani al'amari gigitacce da Fatima ta shigo mana da shi a zuri'ar mu. Hajiya, kar ki ce komai sai kin zo kawai. A sanyaye Hajiya cikin damuwa da tsakuwa wajen sanin halin da ɗan nata yake ciki ta ce, amma ina dai fatan koma me ya faru da ka ɗauka ƙaddara ne, kar ka yi sake damuwa da ɓacin rai su hana ka ambaton Allah. Shine mabuwayi akan dukkan al'amura. Haƙuri da juriya shi ma imani ne. An karɓo daga Abu Hurairah ya ce wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi min wasiya. Sai ya ce da shi, kada ka yi fushi. Sai ya yi ta maimaita buƙatar shi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka yi fushi. Bukhari ya ruwaito shi. Idanun shi ya runtse, hawaye da ke cike a gurbin idanun suka zubo. Take ya ji wata nutsuwa ta saukar mai, tuni ya manta da wata damuwa. Sai dai zazzaɓin nashi ya sake tsananta. Zuwa goben da asusu ba za mu taso, kaji ko? Eh Hajiya, na gode, madalla da samun uwa aljannar duniya. Sallama suka yi, miƙewa ya kai tsaye sai kasuwa wajen mahaifin Fatima. Bayan sun gaisa ne ya ce da shi, dama Abba, akwai wani al'amari ne da ya taso a gidan, kuma muna buƙatar kasancewar ku a gida gobe da misalin ƙarfe 4. To amma Ilyas, lafiya kuwa? To akan ita Fatima ne, ba wata matsala ba ce mai yawa, sai dai zuwa goben in kun zo. Da walakin kila akan aikin da take fita aka samu matsala ko? Ni fa tun farko sai da na sanar da kai makarantar ma ban so ka sa Fatima, ban so ka saka Fatima ba, dan dai ikon naka ne Abba. Tun da Abba abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba kawai. Sallama suka yi akan sai zuwa goben. Hotel ya kama ya shiga bayan ya yi sallar isha'i a masallaci. Bai nemi abinci ba kuma bai ma kwanta ba, don ya san ba zancen bacci. Ya kai ƙarfe 2 dare a zaune yana tunane-tunanen su Amatullah. Miƙewa ya ɗora alwala ya dinga na filfilu yana roƙon Allah ya bashi mafita. Ta ɓangaren Fatima kuwa tana ɗaki a burkice sai rizgar kuka take. Babu abin da yake cin ranta illa abin da ta aikata, sai da girma ya kama ta sannan asirin ta ya tono. Duk da cewar kullum takan zauna ta yi tunanin in ta Allah ta kasance a kanta, to a kan Ilyas yaya zai yi da Amatullah da ba su da gado? Kan tana ɗaurewa matuƙa in ta tuno wannan al'amari ne mai ruɗarwa. Yaran tuni sun gane akwai babbar matsala a gidan nasu. Yanayin sabon al'amari ne a rayuwarsu. Gashi mahaifinsu bai dawo ba tun da ya fita. Mahaifiyarsu kuma tana kulle a ɗaki suna ta jiyo kukanta. A daren a tsakaninsu babu wanda ya runtsa, kowa da abin da yake tufkewa yana warwarewa. Zaria Kongo. Da sallama su Baraka suka shiga ɗakin su. Mama suka tarar a tsakar ɗaki a yashe cikin jini. Da dukkan alamu ta yi yunƙurin fitowa don neman ɗauki saboda dab da ƙofar ɗakin take, ga kuma jini daga can bayanta har zuwa inda take. Numfashi take fitarwa mai zafi tamkar fitar rai. Tana kallon yadda yaran nata suka ruɗe da kuka, amma ita ta ɗauka ba ma a duniyar take ba. Da gudu Baraka ta fito, karo ta ci da Baba Rabi. Baba, ga can mama a kwance a cikin jini, ba ta ko motsawa. Fuska ta yamutse, wannan karan haihuwar ta zo da gaddama kenan. To na ci gani nan zuwa. Ba ki kirawo Saude unguwar zoma ta zo, tunda ita ke karɓar haihuwar tata don tsabagen iyayi. Baraka bata kai da gama jin surkullen da Baba Rabi ke yi ba, ta zura a kuce ta fita sai zubar da hawaye take. Baba Rabi ta taɓa baki ta wuce zuwa ɗakin Ladi. A meye haka? Haihuwa ba ta faru ba. Tsugunnawa ta yi ta tallafi Ladi, yadda ta ga bata numfashi ya ɗaga mata hankali. Saminu ta yi ta kwaɗa ma kira, isowa ya bakin ƙofa. Baba, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Matar babanku ba lafiya, haihuwa za ta yi, ina ga ta mutu ma.
Taimaka ka kai mu asibiti a motarka. To baba, mu je kawai. Shiga ya kama ta shi da Baba Rabi zuwa cikin mota, daidai zuwan Baraka da Saude unguwar zoma. Rabi, jikin ne ya tsanani ne? Wallahi kuwa, kin ga ko motsi ba ta yi. Baraka, maza ki je wajen sana'ar mahaifinki ki sanar da shi mun tafi asibiti da uwarki, Saminu zai kai mu. Mota suka shiga, da gudu suka wuce. Baraka kuwa da gudu ta ƙarasa majalisar ta tarar da mahaifinta shine mai buga wasa a wannan ranar, kuma mota aka saka a duk wanda ya ci nashi ne, amma ₦100,000 zaka saka kuɗin shiga cacar. Daga gefe guda ta tsaya, sai bunke-bunken sigari ake yi a wajen. Maza ne damƙam, yau gidan ya cika fiye da kullum don ya san dan wasan babba ne. Wani dattijo ne ya ƙura Baraka da idanu yana yi ta mata murmushi. Kanta ta sauke, sai a lokacin ta tuna ashe ba mayafi jikinta. Take ta soma kankame jikinta waje guda. Hutun rabin lokaci aka tafi. Bala Caca ya zo ya samu Baraka. Da aka yi ya aka yi kin kama kin biyo ni? Ban da ko sisin, ban da ko sisi, ban da ko sisi, ban ba da komai a gidan ba, don haka ki koma ki sanar mata. A'a baba, mama ce ba lafiya, shine baba ta turo ni in sanar da kai. Yaya Saminu ne ya kai su asibiti. To to, na ji, in na gama zan je na same su, ki wuce ki tafi gida. Sumsum ta fita. Alhaji Muktar ya dafa kafaɗar Bala Caca. Ya abokin cin mushe, wannan yar shilar fa, ka san ni na fi ta'ammali da irin su, kuma sai na ji lokaci ɗaya na ji zan iya aurenta. Dariya ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi, dan Alhaji Muktar babban mai kuɗi ne, motoci yake murzawa, kuma ko gidan wasa ya zo baya nuna karanta. Kawo sadakinta yanzu a nan, in ya wuce yanzu to fa an sha da kai, dan dama Ikko za ta tafi cirani ita da uwanta. Sai ka fanshe ta da kuɗi masu tsoka, sannan ka biya sadakinta. Kai ko a gidan nan sai a ɗaura auren. Da nawa zan fanshe ta to? Abokin cin mushe, tun da kai ne, ka fanshe ta da 400,000, sai ka biya sadakin nata 100,000 kacal. Ya kama ₦500,000 kenan. Bai fa yi tsada ba gaskiya, amma me za ka yi da yarinyar nan cakurkura, ƙirjinta ba wani abin arziki, ga mata masu kitse suna bibiyar ka. Murmushi yayi. Kuɗinka da ka gama wasa sai mu je mota a kuɗinka da ka gama wasa sai mu je mota a biya ka, har ma da ƙari a kai. Da daddare zan zo taɗi, sai dai fa nan da sati 2 da na dawo za a ɗaura auren da 'yar shida ta zan wuce. Balata ta sai washe baki yake, banza ta faɗi, zai zama sirikin mai arziki, zai shigo gari. An gama, sai dai zuwa lokacin ban shirya ba. Babu abin da muka tanada da aurenta, asali ma karatu take yi. Muktar ya ce ai gidana cike yake da kayan more rayuwa, bana buƙatar komai daga gare ku. Ita ɗin dai suke da tattaunawa har aka dawo wasa cikin nasara. Bala ta ci mota yar kwatano mai kyau na aka yi ta murna a ranar, kyauta sigari da goro kowa ke ɗiba. Alhaji Muktar kuwa ya caske mai 500,000 na sadakin Baraka da kuɗin fansarta. Sun isa asibiti, malaman kiwon lafiya ne suka taimaka masu suka fito da Ladi daga mota. Ɗakin naƙuda aka shige da ita da gaggawa, da ƙyar idanunta suke ganin duniya, ta galabaita ainun. Ruwan naƙuda aka saka mata, amma me take ta soma jijjiga, idanunta na ƙaƙƙafewa, tana tattauna harshenta, jini na zuba ta bakinta. Katsina, unguwar Masanawa. Fatima ta wayi gari da matsanancin zazzaɓi sosai. Amai ta dinga sheƙawa tamkar za ta amayar da 'yan hanjinta. Ƙofar ɗakin da take su Aminatu suke ta dokawa, domin suna falo ne suka yi ta jin kakarin amanta. Jikinta a mace ta ƙaraso bakin ƙofar ta buɗe musu. Idanu suka zuba mata yadda ta rame cikin lokaci kankani. Umma, ba kya jin daɗi ne? Kai kawai ta ɗaga musu tana sunkui da kanta. Duk nauyinsu take ji. Sannu Umma, ki fito ki karya, ga shayi da burodi. In kika karya sai mu je asibiti ko? To na gode, amma bana jin daɗin bakina, ina ga mu je asibitin ku raka ni tunda abban ku ya balaguro. Aminatu ta ce la Umma, ashe balaguro yayi, tun ce muke ta tunanin ko lafiya, Abba ya fita bai dawo ba, ke kuma kin kulle kanki a ɗaki, ashe baki da lafiya ne. Tare suka koma ɗakin nata, wanka ta yau suka tafi asibiti. Suna zaune suna jiran isowar likita, ga mata jere a layi marasa lafiya ana ta wucewa da su abin tausayi. A haka har layi ya zo kanta, ta miƙe ta shiga. Me ke damun ki bayar Allah? Likita, bacci ne ban samu ba jiya, sai na kwana ina kuka, shine na waye gari cikin kasala da amai, sai zazzaɓi da yake damuna. Kallonta yake yi kur kallon iskanci.
To ke kuwa me zai dame ki haka da zai sa ki a cikin yanayi na kuka? Lafiya muhimmanci gare ta. Da kin je gida ki ci abinci ki sha maganin da zan rubuta miki sai ki bacci, insha Allah za ki samu sauƙi. Magani ya rubuta mata, ta mai sallama ta fice, shi kuma ta bar shi da lashe baki. Fatima kyakkyawa ce sosai, baka ce amma ba sosai ba. Fararen idanunta ne su ne abin da suke jan hankalin mai kallonta. Ga ta da diri daidai misali, doguwa ce sosai, gashin kanta ba shi da yawa amma kuma tana da zubi mai kyau. Rankayawa suka yi zuwa gida bayan sun tsaya ta siyi magani. Babu wani baccin da ya ziyarce ta. Jefin azahar tana zaune a kan sallaya ta jiyo murya kamar ta Hajiya Ilyas. Ras ras gabanta ya shiga dokawa, jikinta ya shiga kaɗawa. Muryar Aminatu ta jiyo tana zolayar Hajiya kamar yadda ta saba. A tare suka shigo da sallama. Yawu ta haɗiye ƙwar ta ce, "Hajiya, sannunku da zuwa. Kawu, sannu da hanya." Kawu ne ya amsa mata sannunta. Hajiya bata bi ta kanta ba. Bayan sun zauna sun sha ruwa sai Fatima ta gaishe su. Hajiya da ƙyar ta kaɗa baki ta ce, "Lafiya?" Ta kawar da kanta. "Ke Aminatu, takwara ta takwara, ƙafa ta ƙafar kiji kallo da ke zan tafi. Kwantar da hankalinki, dama wannan hutun a wajenki Abba yi mana alƙawarin zami." Sa kai ta suka yi ta firarrakin su. Kawu na zaune yana jin su. Fatima kuma tana kicin tana yi wa Hajiya tuwo. Sai da suka idar da sallar la'asar sannan suka ci tuwon. Baba da innar Fatima ne suka shigo cikin sallama. Baba yana tsaye a tsakar gida sai da Amatullah ta shigo da shi. Daga lokacin Fatima har ta soma hawaye. A ciccije mahaifanta suka amsa gaisuwarta. Ana cikin haka Ilyas ya sallama suka shigo da Jafar Agaji da matar shi Hajiya Salamatu. Bayan an gama gaisawa ne aka nutsu. Ilyas ya sallami su Amatullah sannan ya dubi Jafar Agaji ya ce, "Malam Jafar Agaji, bismillah ka sanar da su labarin abin da ke tsakaninka da Fatima. Waɗannan su ne iyayenta, waɗannan kuma magabata na ne." Jafar Agaji ya soma labari tiryan tiryan har zuwa inda ya dakata. Take ɗakin ya ruɗe da sallallami, kowa na tafa hannayen shi. Mahaifiyar Fatima kuwa tamkar za ta nutse don kunya, kuka kawai ta fashe da shi. Mahaifinta kuwa hula ya cire yana fifita tsabaragen ruɗewa. Fatima kuka take rerawa tamkar ranta zai fita. Yau ta ga tonon siriri sosai. "Lallai Fatima, mun gode miki sosai da kika zamo wa zuriyar mu abin kunyar da ba za a taɓa gogewa ba. Jikokin zina kika shigo mana da su da jikokin zina kika sama mana. Duk ƙoƙarin ganin mu mun gina rayuwarku akan gwadaban kirki. Na san na baki tarbiyya, ni zaki shigo ma da rumasariya a cikin zuri'a. Ilyas, ka yi haƙuri, Fatima ba kukan gidansu ta yi ba. Mahaifiyarta malamar addini ce, mahaifinta kuma almajiri ne, almajirai gare shi. Ni kuma kullum a cikin tsananta musu tarbiyya nake, shi yasa karatunsu ban yarda ya wuce matakin sakandire ba. Ban amince da tarbiyyar jami'a ba da lakcarorin jami'ar baki ɗaya. Jami'a matattarar kowa da kowa ne, da na banza da na kirki, sai yanda kake so za ka yi. Ban ce ina ƙalubalantar ilimin 'ya'ya mata ba, a'a, akwai matsalar tsaro da matsalar rashin bin dokokin da addinin Musulunci ya zo da shi. Duk inda aka samu cuɗanyar maza da mata dole ɓarna ta yi yawa. Kamata ya yi a wani jami'ar maza da kasance zallansu, haka matan ma. Wannan ra'ayina ni fa na faɗi." Hajiya ta nisa ta ce, "Fatima, shin da gaske ne abin da wannan bawan Allah ya ce? Ki faɗa mana gaskiya, lokaci ya ƙure miki." "Hajiya, ku gafarta min, haƙiƙa na zalunci Ilyas, amma ki taya ni roƙon shi ya yafe min. Gaskiya ne yaran na Jafar Agaji ne, shine mahaifinsu, ina da tabbacin hakan." Hawaye Hajiya ta shiga matsa kawai. Kawu ya ce, "Gaskiya wannan al'amarin yana da ban mamaki sosai, ni ban san me zan ce ba." Ilyas ya ce, "Abba, kai min afuwa, na saki Fatima saki biyu, ba zan iya ci gaba da zama da ita a matsayin mata ba, amma kamar yadda shari'a ta tanadar za ta ci gaba da zama a nan ta yi iddarta sai ta koma hannunta. Yaran ne abin ji na, ban san yaya za a iya sanar da su wannan lamari ba." Mahaifiyar Fatima ta sake ɓallewa da kukan takaici, ta yi rashin sirika mai nagarta da ake buƙata. Fatima kuwa kwantawa ta yi a ƙasa tana birgima kamar mahaukaciya. Tausayin halin da ta shiga ya kama kowa, babu wanda bai zubar da hawaye a ɗakin ba. "Hukuncin da ka yanke shine daidai da abin da ta aikata. Ka yi ƙoƙari ma tun jiyan da baka sake ta ba. Yanzu kawu, yanda za a sanar da yaran nan shine babban matsalata." Kawu ya nisa ya dubi mahaifin Fatima ya ce, "Ni a ganina a ɗan dakatar da sanar da su. Na san mahaifin nasu zai buƙaci tafiya da yaran shi, to amma ina ga.
Ya tafi da su a matsayin ziyara za su kai mishi kawai. Ina ga zai fi, in ya so daga baya sa sani, gudun kar abin ya yi musu yawa, ga rashin sabo ga kuma labari mai tarwatsa rayuwa. Hajiya ta ce sai dai a ce karatunsu da komai zai koma hannun shi Jafar Agaji, in ya so sa dinga zuwa mana hutu. Akwai lokaci da ya dace a ce sun san komai, amma yanzu akwai gangancin sanar da su wannan mummunar lamari. Aka yi ta tattauna maganganu, daga ƙarshe shawarar Hajiya aka ɗauka. Da gudu Fatima ta tafi ɗaki ta faɗa gado ta yi ta kuka. A nan gidan Hajiya ta kwana, ita ta taya su Amatullah haɗa kayayyakin su. Bayan ta sanar da su cewar Jafar Agaji aminin mahaifinsu ne kuma shi ma ɗanta ne, shi yasa aka yi mai kara aka ba shi su je sai sun gama karatunsu sai a dawo da su. Gashi bai da yara. Amina ta ce amma fa zan yi kewar Abba sosai, shi ma Abba Jafar na tausaya mishi. Allah ya bashi nashi 'ya'yan. Hirarsu suka yi ta yi, daga baya suka yi barci suka bar Hajiya da tunane-tunane barkatai. Ilyas kuma yana hotel yana ta aikin tunani barkatai. Fatima kuma duniya ta juya mata baya, ji take tamkar ta mutu. Wayar ta ce ta shiga ruri kamar ba za ta ɗauka ba, sai kawai ta jawo wayar. Sunan Mairo ne ya fito a gaban wayar da manyan baki. Kara wayar a kunne ta yi. Mero, Jafar Agaji ya tarwatsa duniya ta, ya cuce ni, ya kashe min aure na. Mero, yaya zan yi? Ina son Ilyas wallahi, rayuwa ba za ta zama mai aminci ba in bana tare da Ilyas. Mero, a wannan karon na yarda ki kai ni wajen malaminki wannan wanda kike ta mun tayi in je yi mun aiki. Kuka ta rushe ma Mero a waya. Mero wata shi'umar lauya ce, ƙawar Fatima ce, abokiyar cin mushenta. Mero tana da sa hannu dumu-dumu a wajen sakin layi da Fatima ta yi, don tun a makaranta suka haɗu da Mero, kasancewar kwas ɗinsu ɗaya. Jafar Agaji, ina tsinannen ya aka tsinannen ya san gidanki da har ya zo ya kashe miki aure? Fatima ta kwashe labarin komai ta sanar ma Mero. Irin abin da nake jiye miki kenan, amma kika kasa ɗaukar shawara ta kan a mallake miki Ilyas, shi kuma ya dinga miki tsananin son ran shi. Yanzu kina ina kenan? Ina gida Mero, zaman idda zan yi. Kar ki damu ƙawata, ki share hawayenki.